Malam Musa Liman, ɗazu muka fara hira da kai, na ga ya kamata mu sa wannan abun a faifai, inda kake cewa bai dace mutane su zama suna jin tsoro ko fargaba abubuwa da suke faruwa ba, su dage dai su ga sun tabuka wani abu idan aka yaƙi ya same su a gida. Yi mana ƙarin haske, me kake son faɗa ne?
To, alhamdulillahi, kamar wannan magana da kake yi, akwai misalai da dama. Lokaci ne Allah ya kawo mu, kaka tsaya jiran cewa wai gwamnati za ta kare ka da irin wannan hali da muka samu kanmu a ciki na insecurity da bandit da 'yan kwanta-kwanta. A sakaci da jama'a suke yi da sun ga waɗannan mutane sun zo a ruga da gudu, so wannan yana taimakawa da ba su waɗannan mutane ƙarfi da duk irin abubuwan da suke yi. Don ba wulakancin da ya a zo a same ka cikin iyalanka a yi maka ta'addanci, ka kada kai ma abin da za ka iya kare kanka, in ka tashi ma ka yi wani abu, Allah na iya taimakon ka fiye da waɗannan da suka zo cutar da kai.
Wato Musa, idan mutum da bindiga, kai ka je ma Shata yana cewa ba bindiga mai sa yara su kwankwanta bakin bindiga, ya mutum zai harba bindiga ka ce ba zai firgita ba?
To, Alhaji Nasiru, zan iya gaya ma wani abu da ya faru, kuma waɗanda abun ya faru sun sani, za su ji wannan hira da na yi da kai. Wata rana muna ANPP, rikici ya tashi, akwai ɗan takarar gwamnanmu na wannan lokaci, David Umar.
David Umaru, tsohon sanata.
Tsohon sanata.
A Neja.
Akwai wani wanda ake so a je a samu a Mashegu Local Government, ana cin garin Babban Rami, sunan shi Alhaji Sani Gaugawa. Aka bani mota, aka rasa mai zuwa, ni na ce zan je. Aka bani mota da direba da wani tsohon admin officer ɗinmu a Alala. Mun kama.
Na san Alala, Alala na nan?
Alala na nan. So mun je Tegina, kafin mu je Tegina Alala ya tsorata. Hanya kaza kaza, na yi shi zan ƙyale shi. Daga ƙarshe dai ya ce an musu mutuwa, gobe ake sadaka uku. Na ce Alala ka koma ba ka koma gida, domin na ga kai ya zo ya sa min ma wani fargaba. Shikenan ba sai muka sauke shi a Tegina.
Sai kuka sauke shi To Alala yana da fargaba kenan.
Alala yana fargaba, sai na bashi kuɗin mota na ce dawo gida. Mun kama hanyar Mashegu, ba mu kai minti 2 ba sai na ga motoci sun jeru a hanya, nan ɓangaren, nan ɓangaren, ana mana wayed wayed wayed, barayi. Sai na ce ma direban, za ka iya tafiya? Sai ce, oga, in ka yarda mu tafi. Na ce mu tafi. Muna zuwa kan gadar.
Amma direban ya ɗan harba wasu ƙwayoyi ne koya?
To, ni dai a gaskiya a lahiya muka tashi, ban san ko yana shan wani abu ko kuma baya shan.
To kai ko ana cewa ga barayi, kuma ku samu waje ku yi fakin ku jira, kuma sai a ce kawai a kama hanya.
To alhamdulillah, Alhaji Nasiru, na farko na yarda da Allah, kuma iyayena suna mini addu'a a kullum. So don haka ban taɓa tashi na sa ma wani rayuwa ta fargaba wani abu ba. Duk lokacin na tafiya, zan tafiya na yi addu'a Allah ya kai ni. Na dubi iyayena sun ce min Allah ya sa in gama lafiya, to kuma ba wani abu da nake dubawa ba.
Kawai sai ka yi bismillah tawakkaltu ala Allah.
Bismillah tawakkaltu ala Allah. Muna zuwa kan gadon nan ku sai na samu ansa gate. Na ce ma direban ya je, da ya je kusa da gate din na ce ya tsaya. Da ya tsaya na buɗe ƙofa, na fito na ja gate din. Na ja gate din yanzu.
Wani irin gate ne?
Gate ne na itace, irin gungume da suke sa.
Eh, guma guma itatuwa.
Guma guma itace. Ya zo, sai da ya wuce na taka na je na same shi, na buɗe ƙofar motar na shiga. Bayan mun yi tafiya bai kai minti 1 muka fara ganin suna haska torchlight.
A sa gate ka sauka ka cire gungume, maimakon ku yi reverse ku juya, ka yi me sa zuciyarka ta baka kai haka?
To ai in ka dubi abun duk tsoron tsoro ne. Yadda suka ga mutane suna tsoron su, haka ne suke shigowa. Da in sun yi haka nan ma mutane sukan shiga cikinsu a haɗu a yi gumun da duk wannan abubuwan ba su kai haka ba.
Yau Musa, ka yi dabarun irin banza ta kori wofi fa kenan akai.
To kana nufin ni ne banzan kenan?
Ni Musa, a kasan kalma ce irin kai ma ba guru ba laya.
Kamar yadda na gaya ma a cikin magana, ni ɗin da kake gani ba banza ba ne.
To amma Musa, ai kawai mota ce fa sako za ku kai, ka je ka cire gungumin barayi.
To su mu ba mu zo tafiyar da muka yi ba don su muka tafi ba, su ma kuma ba don mu suka zo ba. To su tsaya suna ba mu tsaro ne?
Don ku ne mana su tare su samu abin da za su samu.
Mu ba mu suke nema, mu ban san ba za mu haɗu da su ba, su kuma ba mu suke nema ba.
To su waye suke nema in ba irin masu biyan ne?
Su sun san Irin matsorata irin su wanda suka tsaya.
To shine wani kana nufin su ma mamaki suka yi ga wani nan Ya zo yana cire musu gate da suka kafa.
Da suka kafa.
Sai abun ya ba su
Sai abun ya tsorata su.
Ai shi yasa na ce ma banza ta kori wofin
A to shi ne nake so in gaya ma, ni din ba banza bane ni ma, saboda Allah ya yarda a cikin tafiyata tare da addu'ar iyayena.
To yanzu Musa, tsakani da Allah, lokacin da kake cire guma nan zuciyarka bata tsinke ba?
Ai tun da ban yi shakkan tafiyan ba, ba abin da zai sa cire guma gumin nan ya tsoratar da ni ko kuma ya bani wata shakka.
Kana jiran ta ina harbi zai fito, irin kawai dai
Na ma san na san ma da ikon Allah halbin ma ba zai fito ba.
Gashi ba maganin bindiga, ka zama wasu na da maganin bindiga.
Ai in Allah ya tsare ka, ba kuma wani abu da zai same ka.
Yanzu Musa, ya nuna dai kawai irin wannan ya faru, kai zaka ba mutane shawara su kama hanya su daina tsayawa ko me?
Ai babbar shawara, yanzu ka dibi ko bandit ɗin da ke faruwa yanzu, mutane sun fara acting, sun daina jiran soja ko su 'yan sanda ko jami'an tsaro ko kuma wasu 'yan banga. Mutane suka, akwai garin da na ji kwanan nan, mutanen garin suka fito suka tsaya suka kare garinsu. Yanzu 'yan bandit ɗin ma sun daina zuwa wajajensu. So yanzu duk lokacin da mutane ya fito, ni ina ba su shawara mutanen su dinga taɓuka wani abu. In Allah ya da zaka ga an samu solution, abun ya fara yin sauƙi, tunda ita gwamnatin ta nuna kan ba ta iya tsare.
A tana wasu jami'ai kullum kana jin suna ta ƙoƙari.
Eh, Alhaji Nasiru, a rediyo da sauransu suna ƙoƙari. In ka ni dan Niger ne fa, muna ganin abubuwan da ke faruwa. Gwamnati ba za a ce ba ta ƙoƙari ba, tana ƙoƙari, amma ƙoƙarin yayi kaɗan, ma'aikatan nata sun yi kaɗan.
Musa, yanzu a ƙarshe, inda yanzu gidanka ka ji ana kwankwasawa, za ka tsaya?
Alhamdulillah, ni duk wanda ya zo kwankwasa gidana, ɗayan biyu ne, ba zan iya zura ido in kalli wannan wulakanci ba. Na farko, ba zan gudu ba. Idan ka tambayi makwabtana, akwai yara 'yan da suke sare-sare a cikin anguwa da sauran 'Yan ta'addan nan da sun shigo anguwa kaga mutane suna gudu.
'Yan ta'addan nan.
Wannan magana da nake, Allah ya sani, makwabtana sun sani. Ni na ba wasu makwabtana shawara, ce ba za mu sake gudu ba, kuma ba za mu, na ce domin wannan gudu, dan ni ba taɓa gudun ba ma dama, na ce wannan gudun da muke yi shi yake ba da dama suna shigowa. Akwai wani makwabci na da yake kusa da ni, barista ne, ya ce, "To ciyaman, me yayi solution?" Na ce dole za su zo ka ga in muna nan mu hito mu zo mu zauna ƙasar ƙofar gidanmu. Addunan nan suka riƙe su, muka riko da addunan mu da sauran makamai irin namu na gargajiya da za mu kare kanmu. Muka zo, tun da suka wuce suka gan mu da wannan abun ba, har yanzu ba su sake bi layin mu ba.
Shikenan kuma kun yi katanga.
Kuma kaga shikenan mun yi katanga.
To lallai Musa, Musa, al'amarin naka kuma tabbas ba wani guru ba laya ba ko?
Ban taɓa zuwa wani guru ko wajen wani malami ya bani ko wani guru ko laya ba. Duk lokacin da na tashi na yi sallah, zan yi addu'a Allah ya kare ni, kuma zan gaida iyayena. Cikin gaiso da na musu za su ce Allah ya kiyaye ni, Allah ya sa in gama lafiya. Da wannan abun nake alfahari.
Shikenan Musa, Allah ya ƙara tsarewa.
Amin, na gode.
Yawwa, sai mun yi magana Allah.